Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantawa, musamman halin da duniya take ciki game da yaƙi da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar kullum, 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum, na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin da kuma kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki, musamman wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum, muna tare da shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice, wanda kuma ɗan jarida ne masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Dahir, barka da yau. Masu kallon mu, barka mu da warhaka.
Muna kuma tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
An Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barka mu da azumi.
Masu kallon mu dai, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar kullum dai, shirin zai soma ne daga jin halin da duniya take ciki, musamman dangane da adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu da waɗanda suka samu waraka da ma waɗanda suka kamu da wannan annoba a faɗin duniya. Domin jin wannan, bari in fara da Malam Abubakar. Malam Abubakar, me ake ciki to yau safiyar nan ta Alhamis? Malam Ibrahim, Alhamis ko Laraba?
Alhamis dai.
Alhamis, 21 ga watan 5, shekara ta 2020.
Ka san gobe ne ake sa ran a yi jajibiri.
Insha Allah. To ina ganin
Malam Ibrahim, ina ganin kamar yanzu garin Ɗahiru ya waye, muna bayan shan ruwa yana maganan safiyar nan ta mu da alƙalin mu ne muka ɗauka da safe, amma yanzu an sha
To ai shi Malam Ibrahim ya san harkokin da ake ciki.
Kwarai, kilan ya bugu ne ko bai shiga rarraba nan.
Kila bai kamo sa.
A babu wannan matsala, babu wannan. Hukumar gidan talabijin ta SBTV ta yi duk abin da ya kamata, so babu wani abin da ba a cikin, insha Allah.
To, masha Allah, yau muna 21 ga watan 5, shekara ta 2020. Mun ɗauki alƙaluman nan ne misalin ƙarfe 11 da minti 31 na safiyar yau. Ba yanzu ba ne aka ɗauki alƙalin.
Na dai jiya ne wure ta yi.
To, abin da suke nuna dai ƙididdiga a faɗin duniya kawo yanzu tun bullo wannan cuta.
Kawo yau.
Wayanda suka kamu da cutar, yawansu ya kai 5,109,952.
Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu yawansu ya kai 330,106. Sai waɗanda suka warke miliyan biyu da talatin da mutum 38 da kuma da mutum 38,362.
Da mutum 30,000. Kaga ba ni ɗaya gani gara ya gara.
Sai kuma a wannan lissafi ne, ba ganin gari ba ne.
Kuma ka san akwai shekaru.
Yau to kuma akwai, kaga akwai wannan bambancin.
To waje za wala Abubakar.
To sai kuma waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu hakan, ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke, yawansu ya kai 2,741,484. Sai waɗanda ke cikin magagin cutar, yanzu yawansu 45,682.
A faɗin duniya kenan.
A faɗin duniya, eh.
To sai mu dawo jerin ƙasashe.
Sai jerin ƙasashe waɗanda suke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta. Har yanzu dai Amerika ita ce ke riƙe da abin.
Riƙe da kambun Malam Ibrahim, kambun corona.
Kwarai da gaske.
To Allah ya sauka.
Tsakanin jiya kawai zuwa yau, Amerika sun samu ƙarin waɗanda suka kamu da wannan cuta wanda yawansu ya kai 574. Sannan mutum 12 sun mutu sanadiyar wannan annoba.
Daga jiya zuwa yau.
Daga jiya Zuwa yau a Amerika, wanda ya kawo adadin waɗanda suka kamu da cutar tun ɓarkewar cutar a Amerika zuwa yanzu, zuwa kawo yanzu a Amerika yanzu yawansu ya kai 1,593,292. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu a Amerika yanzu yawansu ya kai 94,948. Sai kuma waɗanda suka warke yawansu ya kai 370,977. Sai ƙasa da ke bi mata ita ce Rasha. Yanzu haka su ma tsakanin jiya zuwa yau waɗanda suka kamu sabbi da cutan yawansu ya kai 8,849.
Ƙasar Rasha. Subhanallah.
Sannan mutum 127 sun rasa rayukansu a Rasha. Yawan waɗanda suka kamu da cutar yanzu a Rasha ya kai 317,554. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar ita wannan cuta a Rasha yanzu yawansu ya kai 3,099.
30,000, 3,099.
To ka gani yanzu kuma ka sake komo 3,099.
No.
Sai waɗanda suka warke a Rashan yanzu yawansu ya kai 92,681. Sai ƙasa ta gaba ita ce Brazil. Yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar a Brazil yawansu ya kai 293,357. Sai waɗanda suka rasa rayukansu 18,894. Sai waɗanda suka warke kuma yanzu yawansu ya kai 116,683. Sai ƙasar Spain, wato Spaniya kenan. Ita kuma kawo yanzu mutum 279,524 suka kamu da cutar. Sai mutum 27,888 suka rasa rayukansu. Sannan mutum 193,958 suka warke. Sai ƙasa ta gaba ita ce Birtaniya.
Wato ƙasar Ingila.
Ƙasar Ingila kenan. Yanzu mutum 248,293 suka kamu da cutar. Sannan mutum 35,704 suka rasa rayukansu. Sai ƙasar Italiya. Masu kallon mu za su ga ba a faɗin ƙididdiga na waɗanda suka warke a Birtaniya. Kusan kullum ba su ba da alƙalumma akan wannan batun.
Na san ma Malam Ibrahim ya taɓa yin tsokaci game da abin da yake faruwa.
Wata siyasar duniya ce ita Birtaniya take so ta yi akan wannan cuta ɗin.
To ƙasa ta gaba ita ce Italiya, wato Italy kenan. Yanzu haka mutum 227,364 suka kamu da cutar. Sannan mutum 32,330 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 132,282 suka warke. Sai ƙasar Faransa, France kenan. Yanzu mutum 181,575 suka kamu da cutar. Sai kuma mutum 28,132 suka rasa rayukansu. Sai mutum 63,354 suka warke. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin ita ce Germany. Ita kuma kawo yanzu mutum 178,531 Suka kamu da cutar, sannan mutum 8,270 suka rasa rayukansu, sai kuma mutum 158,000 suka warke. Yanzu haka Turkiyya da Iran da India sun wuce 100,000, sai kuma tsakanin jiya zuwa yau mun samu sabuwar ƙasa kuma wadda ita ma ta wuce 100,000, ita ce Peru. Sannan kawo yanzu, tsakanin jiya kai zuwa yau, waɗanda suka kamu da cutar faɗin duniya baki ɗaya.
Sabbin kamuwa.
Eh, sabbin kamuwa. Yawansu ya kai 26,541. Sai kuma sabbin mutuwa kuma tsakanin jiyan da yau, yawansu 867.
A faɗin duniya.
Na kawo waɗannan ne domin tambayar da Malam Ibrahim jiya, Ban ɗauki alƙalan ba.
Malam Ibrahim jiya. To madalla, to Malam Abubakar, kamun ka mu shiga nahiyar ta Afirka, bari mu sa mu ba Malam Ibrahim dama ya ce wani abu dangane da yadda wannan cuta take ƙara yin tasiri ga ƙasashen duniya.
To, yanzu dai bisa ga alƙaluman da aka bayar, ya nuna cewar ƙasashe guda uku su ne suke kan gaba wajen fuskantar wannan ciwo. Ƙasashen kuwa su ne Amerika da Brazil da Rasha.
Da Rasha.
Waɗannan su ne ƙasashen da suka fi fuskantar wannan matsanancin ciwo a halin yanzu. Amma dai idan ka dubi sauran ƙasashen duniya, abin da dama da sauƙi, kuma cutar tana daɗa yin ƙasa. Kuma alal misali, in ka dubi Amerika, za ka ga cewar abin yana yin sama ya yi ƙasa.
Sosai kuwa.
Domin ai zan iya tunawa kwanan baya mutum biyu ne kawai suka mutu.
Mutum biyu
Sannan kashe gari mutum huɗu. Yau gashi mutum 12. Kaga kamar yadda muka faɗa kwanan baya cewa saɓanin waɗancan watanni da suka wuce, inda za ka ji mutum 100, 500, har 1000 ma za ka ga an ce sun mutu a Amerika ɗin.
300,
To yanzu cutar tana daɗa yin sauƙi a ƙasar ta Amurka. Kamar yadda muka faɗa kwanan baya, Rasha ita ce take fuskantar wannan matsanancin hali na ita wannan cuta. Amma yanzu bisa ga ƙididdigan ma da aka fitar ta baya-bayan nan, ta nuna cewa ita Brazil ma ta sha kan ƙasar Rasha yanzu, saboda irin yadda aka samu cutar tana bazuwa. Kasan ita yanayin ƙasar Brazil a ƙasa ce wacce take da birni da ƙauye. Alal misali, tana da garuruwa guda uku, manyan birane guda uku, waɗanda su ne suka zama kamar cibiyar gudanar da ayyuka da masana'antu da komi. Waɗannan biranen su ne Sao Paulo, Rio de Janeiro da kuma Belo Horizonte. Kuma haka suke, garuruwan suna kallon juna kamar murhu, kamar duwatsun murhu haka suke. A nan waɗannan biranen nan ne cibiyar abin da muke kira wake da shinkafa na al'ummar duniya. Wato Kowa na wurin, da farare da baƙaƙe.
kowa na wurin.
Yayin da su kuma yankunan karkaran na ita Brazil, za ka taras cewa wurare ne na Indian daji. So su waɗannan garuruwa guda uku, Belo Horizonte, Rio de Janeiro da kuma Sao Paulo, su ne nan ne cibiyar da ita wannan cuta ta kama ka'in da na'in. Saboda haka yanda suke zaune, dole ne cutar ta yi mummunar illa a wajen, da kuma musamman yanayinsu na sanyi.
'Yan sharholiya ne, na sani.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kuma su Indiyawan daji na ƙasar ta Brazil ba su ma damu da harkar Birane ba.
birane ba.
Saboda haka idan ta shiga dajin, baka ma maganar ya za ka kamo wane ka zo ka gwada shi ka gano yadda abin yake. To wannan shine dalilin da yasa. Sai kuma kamar da yadda na ce, yanayin wurin, inda za ka ga cewar akasari waɗansu wuraren ma ƙanƙara ce za ka gani, kamar yanayin ita ƙasar ta Rasha. To wannan shine dalilin da yasa waɗannan ƙasashe guda uku yanzu suke fuskantar wannan matsanancin matsi na ita wannan cuta a duniya. Yawwa.
To madalla, Malam Ibrahim. Malam Abubakar, bari in sake dawowa gare ka, sai mu tsallako nahiyar mu ta Afirka don jin halin da ake ciki.
To Malam Dahiru, a nahiyar ta Afirka An wayi gari zuwa misalin ƙarfe 11 nan da minti 31 na safiyar yau, waɗanda suka kamu da cutar tun farkon bullarta a Afirka yawansu ya kai 95,482. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu kuma 3,000 ne cif cif cif. Sai waɗanda suka warke yanzu 38,120. Sannan in ka ɗebe waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka yawansu shine 54,362. Sai su ma kamar yadda muke badawa na manyan ƙasashe na duniya a nahiyar ta Afirka, a yanzu haka waɗannan ƙasashen da ke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta, wadda ƙasa ta farko ita ce Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, da mutum 18,003. Sai Egypt, wato Masar kenan, ita kuma yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta yanzu yawansu ya kai 14,229. Sai Algeria da mutum 7,542. Sai Morocco mutum 7,133. Sai Najeriya da ke da mutum 6,677. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin yau muka shigo da ita, ita ce Ghana, da yake ta kai mutum 6,000 ita ma yanzu. To tana da mutum 6,269.
To madalla Malam Abubakar. Malam, idan da sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka don jin ƙarin wasu muhimman bayanai a cikin wannan shirin. Kamar mu tsallako gida Najeriya, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu zo wurin Malam Ibrahim domin jin halin da ƙasarmu Najeriya take a ciki. Masu kallon mu, kamun nan sai a dakace mu.
Shin mantaleta zai iya yi maku maganin cutar coronavirus? Kila kun ga wani bidiyo wanda yake zagayawa wanda shugaban ƙasar Gini Alpha Conde ya shawarci mutane da su rinka shafa mantileta a hanci, sannan kuma su rinka shan ruwan zafi, inda yake ikirarin cewa yin hakan zai masa maganin cutar coronavirus. Amma wannan ikirari nashi sam ba gaskiya ba ne. Masana a harkar lafiya sun ce yin hakan ba za ya iya yi maka maganin cutar coronavirus ba. A irin wannan lokaci mu tabbatar cewa muna sauraron shawarwarin masana a harkar lafiya domin kula da lafiyar jikinmu. A wasu birane ana zaune a cikin gidaje domin gwamnati ta sanya dokar hana fita. Akan samu matsaloli tsakanin ma'aurata saboda irin zaman da ake yi. Mu tabbatar cewa muna ba wa juna tazara da kuma damar keɓancewa domin kula da al'amuransu ba tare da mun tunzura su ba. Ramadan Mubarak, mu haɗu a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku musamman halin da duniya take ciki dangane da wannan annoba ta mashaƙo. Kafin mu tafi hutu, Malam Ibrahim, mun ma masu kallon mu alƙawalin cewa idan mun dawo za mu sada su da kai domin jin halin da Najeriya ta tashi a yau Alhamis 21 ga watan 5 shekara ta 2020.
To Malam Ɗahiru, bari in gyara idanuna don kada in yi na Malam Abubakar.
Ai shi ma yayi, ka ce kakkai irin namu.
Yau ko a'a, ko in yi irin na wani tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki a Jega lokacin daku. An je wurin taron dashen itace. To shi shugaban ƙaramar hukumar mulki ɗin bai boko ba, nan yaƙi da jahilci. Sakatare ɗan boko ne na ƙwarai. Sai aka zo aka ce to, sai ciyaman ya ce, "Sakatare, kai fa za ka karanta jawabin ga." Sai ce, "A'a, ranka ya daɗe." Ya ce, "Ga ciyaman, sakatare ka karanta jawabi kuma gaban gwamna." Sai ce, "Kai dai za ka karanta shi." Ya ce, "Subhanallah." Sai aka zo gwamna ya zo da aka ce, "To yanzu kuma lokaci ne da za mu kira shugaban ƙaramar hukumar mulki a wane," kada mu faɗi suna, domin ya karanta jawabinsa.
Ga ciyaman.
Sai ya taso yana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi." Kuma microphone yana ɗauka. Sai ya zo kawai ya ce, Gaga ya ce, "Assalamu alaikum.
Asiri zai tonu.
Jama'a maza da mata.
Kun mai girma gwamna.
Kaga ba za a fahimci abin da yake karanta ba.
Kuma duk wai karatu ga da yake da ciki ba. Microphone duk yana faɗa a Shi kuma Yawwa, to shi ne nace to kada in yi haka nan nan cikin studio.
Shi kuma yana ɗaukan ba a sani ba.
Bayan ka gama cewa kila ba shiga zan raba ba.
Ina ganin wata hikima ce Malam Ibrahim ya yi yanzu ya gano abubuwan kafin ya fara.
Kafin ya fara ita.
To shi ne.
To.
To masu kallon mu, barkamu da shan ruwa, barkamu da sake saduwa kuma a cikin wannan shirin. To Malam Ɗahiru dai, yau a ranar Alhamis 21 ga watan 5 na shekara ta 2020, Najeriya ta waye gari tana da ƙarin mutanen da suka kamu da wannan cuta da yawansu ya kai mutum 284. Ga kuma yadda alƙalamin ya kasance a jihohin Najeriya. Jihar Legas tana da mutum 199, Rivers 26, Oyo 19, FCT 8, Borno 8,
Wato babban birnin tarayya.
Plateau 7, Jigawa 6, Kano 5, Abia 2, Ekiti da Delta da Kwara da Taraba duk suna da mutum ɗaya ɗaya. Waɗannan su ne alƙaluman da aka samu a waɗannan jihohi a tsakanin jiya da yau. Yawwa, to wanda kuma ya kawo adadin jimlar waɗanda suka ɗauki kuma suka kamu da wannan cuta a Najeriya kawo yanzu ya zuwa mutum 6,677. Sannan adadin mutanen da suka rasa rayukansu kawo yanzu mutum 200. Kaga idan ka duba za ka ga cewa shekaran jiya mutum ɗaya aka samu, jiya mutum biyu, a jiya mutum takwas ko?
Jiya mutum takwas.
Shekaran jiya ɗaya, washe gari mutum biyu, to sai kuma jiya mutum takwas waɗanda suka mutu ɗin. To jimla dai yanzu mutum 200 ne suka yi asarar rayukansu a Najeriya a sabili da ita wannan cuta. Wanda yake kuma kaga idan ka kwatankwata da sauran ƙasashe, za ka ce da sauƙi a Najeriya, duk da dai ko da mutum ɗaya ne aka yi asara, ba daɗi, asara ce babba.
Asara ce babba.
Amma dai idan aka yi kwatankwaci da sauran ƙasashe na duniya, za mu ga cewar Najeriya tana da sauƙi wajen yawan mace-mace da suka faru a sanadiyar wannan cuta. Sai kuma waɗanda aka sallama daga wurin da ake keɓe da su bayan da suka kamu da ita wannan cuta, mutum 1,840 a duk faɗin ƙasar. Wannan shine adadin da aka samu. To sai kuma wato jerin jihohin da suke kan gaba wajen waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta COVID-19. Lagos dai ita ce har yanzu take kan gaba da mutane Yawa, a Najeriya da mutane 2,954.
Ita ke riƙe da kamba a Najeriya. Subhanallah.
To sai kuma jihar Kano, wacce ita ce take bi mata da mutum 847. Akwai kuma babban birnin tarayya Abuja, wadda yake ita kuma tana da mutum 435. Katsina tana da mutum 281, Borno 235, Bauchi 224, Jigawa 211, Ogun 176, Oyo 164, sai kuma jihar Kaduna mai mutum 152. Waɗannan su ne. To sai jihar Zamfara, wadda kamar yadda muka ce muku saboda mahimmancinta a wannan shiri da kuma wannan tasha tamu, mukan ɗauko ta mu sa ta don mu bayyana abin da take ciki. Tana matsayi na 15 a cikin jihohin na Najeriya. To amma sai muka ɗauko ta muka sa ta a nan domin mu yi ma mutane bayani a kanta. Hukumar nan ta daƙilar da cutar ta Najeriya, wato NCDC, ta yi gyara bisa ga kuskuren da ta yi ma jihar Zamfara, inda ta ƙara masu mutum takwas, ranar 18, inda ta ƙara masu mutum takwas.
A ranar 18 ga wata.
To yanzu ta cire mutum takwas ɗin nan, adadin jihar Zamfara ya koma mutum 76 waɗanda suka kamu da ita wannan cuta ta coronavirus lokacin da aka fara kamar yadda suka fara cewa mutum 84 ne.
Ba kamar yadda suka rubuta ba a ranar 18 ga wata na cewa 84 ƙwarai.
Yawwa, to kuma baicin ma gyaran da suka yi, sun rubuta takardar wato neman gafara ga ita gwamnatin jihar Zamfara bisa ga wannan kuskure da suka yi.
Afuwa.
To sai
Alama shi yasa Zamfaran ta baro nambanta
na 14 ta dawo na 15.
Ta dawo na 15.
Ta ƙara ragewa.
Yawa.
In masu kallon mu na iya tunawa, jiya Zamfara tana matsayi na 14.
Yawa, dama mun ce-
To da aka cire adadin mutum takwas ɗin, ta baro 80 ta dawo 76, sai ta dawo matsayi na 15.
Sai matsayi na 15. Dama mun yi magana cewa inda an cire, to da ba za ta zama na matsayin Wannan shine.
Ƙwarai, ƙwarai. To Malam Ibrahim, sai muhimman batutuwan da suka taso a Najeriya.
To mahimman batutuwa dai su ne kamar yadda muka ce, jihar Zamfara ta samu takardar roƙon gafara daga hukumar NCDC bisa ga kuran da ta yi mata na adadin mutanen da suke ɗauke da ƙwayar cutar ta COVID-19 a jihar Zamfara, wanda ta ƙara mata mutum takwas maimakon mutum biyu.
Na arangizon mutum takwas.
To don haka ta nemi afuwa kuma ta buga a cikin shafinta wannan afuwar da ta yi, sannan kuma ta yi gyara ga wannan kuran da ta yi, ta mai da adadin mutanen da suke ɗauke da ƙwayar cutar ta COVID-19 a jihar Zamfara ya zuwa 76 a maimakon 84. To sai kuma wato ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ta ba da shelar cewa 'yan Najeriya ɗin nan mutum 292 da ƙasar Saudiya ta kwashe su daga cikin ƙasar ta kai su filin jirgi, a yanzu Najeriya ta ɗebo su ta dawo da su. Ko da yake ita ƙasar ta Saudiya ita ta kawo mutanen da kanta har filin jirgin saman Abuja a ranar Talata ɗin nan da ta gabata. Saboda haka suna nan yanzu an keɓe su a hotel-hotel har tsawon sati 2 domin wato a gano ko suna ɗauke da wannan cuta ko kuma ba su ɗauke da ita. Kuma akasarinsu mata ne waɗanda masu reno ne da masu ayyukan gida.
Ƙananan ayyuka.
Eh, yawa, to su ne akasarinsu aka ɗebo daga ƙasar ta Saudiya. To sai kuma
Za su shiga cikin wannan biliyan 1 ɗin nan kenan na NNPC da
da abin nan ya ce.
Da Central Bank.
Eh, to amma ai ministan ya ce ba su da yaƙinin cewar za su ci su sha, saboda watakila har yanzu kuɗin ba su shigo hannun shi ba. To wannan shine. To sai maganar wato babban sufeton 'yan sanda na ƙasa, inda ya ce ya cire dukkan wasu masu gudanar da aiki na musamman waɗanda suka hada da 'yan jarida, jami'an tsaro da da likitoci da 'yan kwana-kwana.
likitoci, Kwana,
Yawwa. To ya ce ya cire su ga baki ɗaya kwata-kwata daga dokan nan ta hana yawo. Kasan kwanan baya ya ce hatta ma duk kowa ba
ba a ba shi dama ba, musamman a Lagos da
cire ba.
da Abuja. Yawa, to yanzu ya ce ya jaye wannan oda tashi, wato ya amai ya lashe kenan. Ina ganin wannan bai rasa nasaba da wani faifan bidiyo da ake ta yawo da shi na wani ɗan jarida da aka ci ma zarafi fiye da yadda kake zato.
Sosai. Na
Ana tura shi, abokiyar aikin shi tana cewa ɗan jarida ne fa, ku rabu da shi, ɗan jarida ne. Amma suna bugun shi, suna jan shi a ƙasa.
Suna bugun shi, sai dai sun sa shi a mota.
Sai sun sa shi a mota.
Kamar mai laifi.
Kamar mai laifi. To ana ta tura a garin Lagos, ana ta jan shi a ƙasa, ana bugun shi, ana jan shi. Yarinya tana bi tana cewa ɗan jarida ne, ku ce ya baku takardar shaidar shi ta aikin jarida. Suka ƙi, sai juyowa suke suna zaginta. To kuma suka ɗauke shi.
Da ma namiji ne Halada sun hada da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. To sai suka ɗauki shi wannan ɗan jarida ɗin za su sa shi a mota. Ina gaya ma, duk da cewa shi kaɗai ne, jami'an tsaro sun fi 50 kamin a ci ƙarfin shi a sa shi a cikin wannan motar. To ina ganin wannan turka-turka ɗin ba ta rasa nasaba da shi wannan mataki da sufetan 'yan sanda na ƙasa ya faɗi dangane da wannan abu.
Shi babban
To sai kuma wato hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya, wato wadda ake kira Federal Aviation
Airport
Airport
Federal Airport Yawa.
Authority of Nigeria.
To,
Federal Airport Authority of Nigeria.
Yawwa, hukumar kula da hilayen jiragen sama ta Najeriya ta ce ta fara feshin magani domin tsabtace filin jiragen sama na Lagos da Abuja da kuma Port Harcourt, wanda yake kamar alamu ne na cewar Watakila ana dab da cewar a fara zirga-zirgar jiragen sama a ita Najeriya, musamman a waɗannan wuraren.
za a dawo aiki.
Kasancewar su ne manyan filin Filayen jiragen saman da mutane da ke tahowa daga ƙasashen waje suke sauka, haɗi da Kano.
Filayen jirage.
To wannan shine matakin da ita wannan hukuma mai kula da filayen jiragen sama ta Najeriya ta ɗauka, wato fara tsaftace waɗannan filayen jiragen sama guda uku. Sai kuma wani batu da ya zo na cewar wato kuɗaɗen ajiyar Najeriya na ƙasashen waje, waɗanda ake kira foreign reserve a turance, an ce sun yi ƙasa. Domin a watan Disamba Najeriya tana da kimanin dala ta 2019, Najeriya tana da kimanin dala biliyan 38 da miliyan 7, amma yanzu kuɗin sun ragu, sun yi ƙasa ya zuwa dala biliyan 34, wannan 34 da miliyan 9.
Disamba na shekara ta 2019.
Shi yanzu wato asusun ajiya na Najeriya ya koma, wato ya samu koma baya.
Sosai.
Yawwa.
Mutane za su ga kamar ragowan ba yawa, amma sai an buɗa ma ka ga yawan wannan kuɗin da aka ce sun
Sai ga kuɗin.
Kimanin dala biliyan 4 fa.
Dala biliyan 38 da miliyan
biliyan
700.
7.
Kusan biliyan 4 aka ɗebe.
Yawwa.
Yawwa, To wannan ƙasan na biliyan 4 ba karaman
Da wani abu.
Ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Sosai.
Wanda yake kamar waɗanda ba su sani ba, kowace ƙasa ta duniya tana da kuɗaɗen ajiya a ƙasashen waje waɗanda ake sawa a manyan bankuna na duniya kamar irin su JP Morgan da kuma sauran waɗansu bankuna da duniya ta keɓe cewar su ne bankunan da gwamnatocin ƙasashen duniya ka iya aje kuɗaɗensu na waje a waɗannan bankuna ɗin. To wannan shine. To sai kuma wani labarin inda aka ce hukumar kula da tsabtace magunguna da abinci ta ƙasa, wato National Agency for Food and Drug Administration,
NAFDAC.
NAFDAC, sun karɓi takardar buƙatar a ba su izinin su fara yin magungunan da za su magance wannan cuta ta coronavirus. Wato suna so su ƙirƙiro magunguna, wasu kamfuna ne guda huɗu wanda sun ka nemi ita wannan hukuma ta ba su dama don su ƙirƙiro maganin warkar da wannan cuta ta COVID-19. To hukumar ta ce ta karɓi wannan bukatocin guda huɗu kuma tana nazarin su da dubin yiwuwar yadda za a ba su dama su ci gaba da wannan.
Kuma kamar Malam Ibrahim, na ga ita wannan hukuma ta fara duba magunguna na gargajiya da aka kawo Najeriya da waɗanda aka samu nan cikin gida. Tana duba haka a ga ingancin waɗannan magunguna waɗanda za a amfani da su wajen daƙile wannan cuta ta corona.
Coronavirus, gaskiya ne. To sai kuma labarin nan na wato shi shugaban wato hukumar ko kuma kwamitin kula da daƙilar da wannan cuta ta COVID-19, wadda wato sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha yake jagoranta, ya yi wani bayani kuma mai kwance kai.
Kwamitin
Kasan kwanan baya ce 'yan Najeriya su shirya zaman kota kwana don wannan cutar ba za a iya shawo kanta ba sai ƙarshen shekara ta 2021.
Da ɗaya.
To jiya kuma ya canza magana shi, ya ce wato wuraren kasuwanci da wuraren addini da kuma makarantu su shirya komawa don watakila nan da sati 2 za a nemi kowa ya koma bakin aiki.
To kaga wannan, to irin wannan bayani ake so.
Irin shi ba irin ka san mun yi magana cewa bai kamata ana firgita mutane da abin da kuma yana nuna ba sa aikin komi kenan suna irin wa'annan.
Kwarai da gaske. To lalle wannan bayani da ya yi ya dan sanyaya rayukan 'yan Najeriya, kuma ya kawo wata fata ta gari ga zukatan 'yan Najeriya.
Gami da kuma kaga an ce filayen jirage kila za su dawo
Kila za su dawo tunda da an kai wurin magana feshi a tsaftace su, kaga abin da ya rage a dawo aiki.
Yawwa, to wannan shine. To sai labarin da muka ce za mu ci gaba na irin yadda ita wannan cuta ta yi barazana ga rayuwa da tattalin arzikin bil'adama. A yau za mu yi bayani, ko da yake dai ba lokaci.
A taƙaice
dai za ka ba mu lokaci.
Bari mu ara maka 'yan mintuna guda 5 haka, da yake akwai sauran ɗan lokaci haka nan, sai a fara cewa wani abu tukuna.
Yawa, to ita wannan cuta ta yi mummunar wato tasiri wajen tada hankulan bil'adama a duniya baki ɗaya. Wannan ya sa mutane da yawa duka tsare-tsaren da suka yi da za su ci gaba da rayuwarsu, da za su ci gaba da kasuwanci, da za su ci gaba da bunƙasa tattalin arzikinsu da arzikin ƙasashensu, duk ya razanar da su, tunanin ya aje, kuma duk tsare-tsaren da aka yi yanzu sai an sake yi na yadda za a sake farfadowa
da tattalin
arzikin. Wannan shine. To sai kuma wannan abun ya fi shafuwar ƙasashe matalauta, musamman a nahiyar Afirka. Dama can nahiyar Afirka da nahiyar Asia su ne ƙasashe suke da ƙasashe matalauta masu ɗimbin yawa, inda abinci ma za ka ga yana wahala. To wannan cutar ta yi mummunar illa ga waɗannan nahiyoyin, saboda za ka ga mutane ba wai don ma wannan cutar ba suna ta mutuwa saboda yunwa da matsi da talauci da suke a ciki. Mun ce dama an tauye harkar noma,
sosai,
an tauye zirga-zirga ta yadda mutane za su je su yi aiki su samu taro da kwabo su ci abinci. Malam Ɗahiru, wato kamar kwanan baya mun taɓa bayanin cewar ko a nan Najeriya ma za ka ga a waɗansu wuraren sai mutane sun fita wannan ranar su samo abin da za su ci a wannan ranar.
Har su har iyalansu.
To wannan hali da mutane suke ciki ya ƙara ta'azzara a waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka da kuma Asia, wanda kuma ya sa mutane da dama sun rasa rayuwarsu a sabili da wannan matsi da suka shiga na talauci da rashin sanin wato inda za a dosa da fargaba. To kamar yadda ka ce minti 2 ka bani, ina ganin bari mu tsaya nan, gobe idan Allah ya kai mu.
Na'am.
Ko da yake gobe za saboda
Saboda yanayin hutun sallah watakila za mu dakatar da shirin sai bayan sallah insha Allah.
To watakila bayan sallah idan Allah ya kawo mu lafiya, insha Allahu za mu ci gaba da ba mutane bayani tiryan-tiryan dangane da yadda wannan cuta ta taɓa tattalin arzikin al'umma.
dangane da halin da ake
Tun ma ba masu sai da kuli-kuli da zogale da da masu shayi da biredi duk waɗannan nau'ukan sana'o'i da ka sani, wannan cuta ta yi musu bala'i.
Da masu shayi da da masu gashin nama,
Amma Malam Ibrahim, kada masu kallon mu su yi tsammanin mun tafi hutu kenan, ba za mu ci gaba da shirarowar mu.
A sauran shirarowar mu za a ci gaba da
Za a ci gaba ai. Wannan dai shirin na mashako shine
za mu daga
yawwa sai bayan sallah sai abin nan.
To madalla masu kallon mu, saboda karamcin lokaci dai iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan shirin. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna godiya da fatar a sha shagulgulan sallah lafiya.
To madalla Malam Dahiru, kai ma ina ma fatan alheri a lokacin sallah kai da Malam Abubakar.
To madalla masu kallon mu kuma muna godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, a yi fata, muna maka fata a yi bukukuwan sallah lafiya, Kuma Allah ya sa mu samu falalar da a cikin wannan watan ga baki ɗayanta.
To amin, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, ni ma ina mana fatan nan na cewa a yi sallah lafiya.
Masu kallon mu, muna ƙara tunatar da ku muhimmancin da ke akwai na yawan amfani da sabulu wajen wanke hannu da kuma amfani da wannan takunkumi domin rufe baki da hanci, da kuma ƙoƙarin da hukumomin lahiya suka ce a dinga yi na ba da tazara wurin zama da kuma bin sauran shawarwari domin gujewa kamuwa da wannan cutar ta COVID-19. A madadin sauran abokanan aikin nawa waɗanda suke ta hidimar kawo muku wannan shirin a koda yaushe, da kuma ni da nake gabatar da wannan shirin, da ma sauran abokanan aikin namu gabaki ɗaya, a madadin tashar gidan talabijin ta Standard Voice, muna yi muku fatar a yi shagulgullan sallah lafiya, kuma Allah Ubangiji Ta'ala ya kare mu, ya kare al'ummar jihar Zamfara da Najeriya da ma duniya baki ɗaya daga wannan annoba. Kamar nake cewa ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.